Suna dariya abin su suka wuce falonta ba ta inda za su yi aiki bayan ta fahimci ɗakunanta na ƙasa, sannan ta yi sama ta haɗo kayan aikin ta dawo suka shige ɗaki ɗayan nan suka shiga suna ta darzar sauran lallen da aka yi mata har suka samu da ƙyar ya fita a hannayenta da ƙafafuwan sai zafi take faɗin suna yi mata. Su kam suka yi mata dariya. Suna dab da tafiyarsu Sharif ya buɗe ɗakin ya yi sallama sannan ya tsaya har ya ta amsa sannan ya tura ya shiga. Yana sauke dubansa a kan ƙannensa da suka zube ƙasa suna gaishe shi. Amsawa ya yi a mutunce sannan suka miƙe suna rigirgen ficewa da yi masu sai da safe. Da ido ta raka sannan ta maido da dubanta kansa. Ido huɗun da suka yi ya saka shi janye nasa idanuwan a saman fuskarta yana kawar da kansa. Da kyau ta sake kura masa ido kafin ta ajiye cazar wayarta ta nufo inda yake tsayen a hankali kasancewar yanzu a jikinta riga ce ta zaman gida mara nauyi mai kalar pink mai duhu. Hannun rigar sirarai ne da su ko birziya ba ta sa ba. Gashi rigar buɗaɗɗiya ce kaɗan amma kuma mai laushin gaske ta yadda take lafuwa a jikinta. Uwa uba tsayinta bai fi gwiwarta ba. Duk fushin da yake sai ya fara mantawa ya dawo duk da ya ya rarrashe shi kan kar ya dinga yanke hukunci ya ringa bari suna zaɓar abinsu da kansu. Idan ba haka ba ba zai fallasa kansa ta yadda za a jefe shi da rashin adalci a tsakani. Ajiyar zuciya ce ta ƙwace masa a lokacin da ta rungume shi a jikinta tsam tana sauke ɗan nishin da ya saka shi rintsa idanuwansa da ƙarfin tsiya. Yana son yin tangal-tangal da ita a jikinsa ya jure ya daure ya saka hannun shi na dama ya damƙi bayanta da shi ya riƙe ɗab a hannun shi. Hakan ya ba ta damar ɗan ƙara ɗage hankalinta kwance. Ba shiri ya buɗe idanuwansa ya saka su a kanta yana ƙare mata kallo. Nishaɗinsu suke yi sosai, ajiyar zuciya yake saukewa akai-akai har ya tuna cewa shi ma ya bar Nihad a falo tana jiran su. Hakan ya sa a hankali ya ɗora hannunsa saman gashin kanta yana shafa a nutse. Kanta ta ɗago tana kallon fuskarsa ta ce, "Abban bawan Allah, kamar a ranka a ɓace ko?" Shi da kansa ya nemi ɓacin ran ya rasa, hakan ya sa ya ɗan dube ta yana turo bakinsa gaba kamar wani ɗan yaro irin ya shagwaɓa fuskar nan. Hakan ya ba ta ‘yar dariya a hankali ta ce, "Ina son bakin nan naka." Ya salam, yarinyar idan bata saka shi hauka ba to tabbas so take ta ƙure shi. Kasa furta eh dan kwanyarsa ta toshe, hakan ya kamo hannunta da sauri yana ɗan janta suka fice suka nufi falon. Zaman da ya saka ta yi ya ganar da ita an fazo wajen da mai guri zai nemi wajensa. A nutse Sharif ya musu nasiha mai matuƙar kashe jiki wacce bai ɗauki ɓarin kowa a cikinsu ba, ya nuna muhimmancin kowacce, sai ma da ya furta, "Zan zauna da ku ne don ina son ku, babu wacce bana so a cikinku." Ya saka matayen nasa kafe shi da ido kowacce da nata fassara a cikin zuciyarta. Nihad bugawar da ƙirjinta yake yi shine wani irin son mu ne yake dukanmu. Kana nufin yanzu kana son matar ƙaninka? Sai dai bata furta ba don ta san a yanzu a ɗage take. Ita ma Riyab da ta tsare shi da ido kalmar so take maimaita a ƙasan zuciyarta so. Yaya aka yi ba a gabanta ba ba yi ba a gabanta ba ba ka nuna kana sona. Ba a gabanta ba baka nuna kana sona ba sai yanzu a gabanta. Kamanta adalci ne irin na ustazai ba komai ba, amma so ai ba dai ka same shi a wajen mijin wata ba. Shi kama haka ya gama sannan ya ce, "Ina ga za mu fara kwana ɗaiɗaya ne da zarar Riyab ta gama kwanakinta na amarci ko?" Nihad ta kalle shi da kallo na haba malam sannan ta ce, "Abban Ummi, ina ce kwananta 8 da dawowa ɓangaren nan.
Ko baka shiga ɗakinta ba sai yau za mu fara ƙirgan kwana ukun da ake ba bazawara kafin a ɗauki irge. Daga Rehab ɗin har shi kallonta suka yi kafin Rehab ta yi murmushi a sanyaye ta ce hakun Aunty Nihad tana da gaskiya. Yayan yau kwanan ka 8 a ɗakina. Kaga kuwa ita ce da kai, ita ce amarya ai yanzu duda da kwananta 8 ba tare da kai ba. Ta yi da sa tana ɗan sauke ɗan murmushi haɗi da kallon cikin ƙwayar idanuwansa a lokacin da yake yi mata kallon ni za ki kunna sannan ki ture. Ita kuwa Nihad wani irin nauyi ta ji a saman ƙirjinta da mamakin jin kwanansa 8 a ɗakin Riyaf. Tana nufin dai Sharif ya kwanta da ita ko kuma neman fitina ne ko ƙarya ce. Idanuwanta da suka cika da ƙwalla ta cire a kan Rihab ɗin tana jin matsanancin takaici da tsanar yarinya a ranta. Idan har mijinta ya kwanta da wannan 'yar kamar ita ta zama ta zana halittar kanta ai da wahala a yanzu ya ga kyawunta. Dole ta san waye mijinta da haka wannan 'yar yarinyar ta iya da wuya wannan 'yar yarinyar ta iya yi masa domin ko ita da ta girme mata a yanayin buɗaɗɗen jiki bata iya yi masa ba balle Rihab. Nihad ta ce ko kin gani kenan sai muna yin kwana biyu ko? Rihab ta ɗan murmushi tana niyyar cewa shi kenan. Sharif ya gaggawar numfashinta yana faɗin a'a na fi buƙatar kwana ɗaiɗai. Yana gama faɗa ya miƙe ya tafiyarsa. Sama a yanayin tafiyar tasa Rihab ta gane ya sake shaƙa. Inda Nihad bata gane komai ba sai kanta da ta girgiza ƙasa-ƙasa ta ce dole dole ya ƙi yarda da kwana 2 don Sharif da kula fice yake ƙwarai zai ringa damun da wuri. Rihab da ta gama sauraron ta tabbas ta ji zafi a ranta har ma ta so afkawa tunani. Sai dai da gaggawa ta kore tana aro yaren kisa ita ma ƙasa-ƙasa kamar irin kayi maganar da baka ta fito bata fito ɗin nan ba ta yar dariya ta ce in dan shi a kwana ana zikiri lafiyar Allah ce a wajen babban bawan Allah. Nihad ta kalle ta da sauri ranta ta sake cunkushewa ta ce Rihab me yake nufi? Rihab ta ɗan yi firgit tana kallon ta da irin yanayin son gane me fa. Nihad ta ce abin da kika faɗa. Rihab ta ɗan yi sakalau kafin ta ɗage kafaɗarta tana miƙewa ta ce no aunty ina ga ko zancen zuci ne ya fito fili, good night. Daga haka ta shigawa matattakalar da ɗan gaggawa har ta yi. Gaban ƙirjinta da ke zafi ta dafe tana doka nanta a saman kujera. A bayyane ta furta, anya zan iya zama raba mijina da wannan yarinyar? Sharif yanzu har ka kwanta da matar da ƙaninka ya aura ya zaman aure da ita. Wannan tunanin ta zauna yi har ta shafe kusan awa guda a nan tana aikata shirme har mijin da take yi wa ɗin ya fito daga ɗakinsa. Ya sauko don rurrufe ko'ina zuciyarsa a cunkushe ne ya ganta a falon. Shi ɗin kansa a hali na cunkushewar zuciyar yake wanda ya zaɓi ya ta salati don samun sassaucin abin da yake damunsa. Wanda a ganinsa sam wannan abin bai dace ba. Ya cika da tsoron kasa yi wa Nihad adalci a rayuwa. Sosai ya kula da mugun tsoron nan a ƙasan zuciyarsa. Shi dai mutum ne ɗan adam ne yana da nasa matsalolin rayuwar da ba a so mutum ya kasance a cikinsu. Yana tsoro ko yana cikin irin halittun da ke yi wa soyayya makauniyar soyayya. Kansa da ƙafarsa yana tsoron faɗawa to taka dokokin Ubangiji. Amma son abinsa yake ba ji ba gani kamar yana zubawa bayan ƙwaryar ruwa. Wallahi ya ji ciwon yadda take nuna halin ko in kula a kansa. Yana jin zafin hakan sosai yana matuƙar nisa hakan a ƙasan zuciyarsa. Sai dai abin da bata sani ba shine zai ci gaba da haƙuri da ambaton Allah ta yadda ba za ta haukata shi ba sam. Sai da ya rufe komai ya dawo ya kama hannun Nihad ya miƙar da ita ya nufi sama da ita. Ɗakinta direct ya ƙarasa da ita yana kallon ta yana son ta gane halin da yake ciki ta nuna damuwarta.
Sau ɗayan nan ko zai ji sanyi, ko za ta sake kusanto kanta da shi, ko za ta sake samun wani matsayin da ya wuce na mahaifiyar 'yarsu. Sai dai suna idasa shigowa ta ƙarasa ta cire hijabinta ta ajiye wajen kujera, ta ɗauki kayan fesawa ta fesa a jikinta. Da riga da zaninta na les ta yi saman gado tana sauke ajiyar zuciya da jin nutsuwa a cikin zuciyarta na tunanin mahaifiyarta ma yanzu tana ɗakinta, ita ma ga shi haka. Jikinsa a sabule ya ƙarasa saman kujera ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ɗage kansa sama yana ɗan kai kawo haɗi da tunane-tunanen rayuwa. Sai da dare ya tsala sosai ya miƙe ya nufi bayinta ya ɗauro alwala domin baya tunanin in zai iya samun bacci ya dawo. Ya hau saman sallaya ya shiga gabatar da nafilfilu yana jin yadda baccin Nihad ya nisa sosai. Kansa a sadde yake ya afka tunanin rayuwa a saman sallayar. Tambayoyinsa a ƙangin kansa suke. Shin sadaukarwa ne zama da Nihad akwai lada a ciki? Ko da cutarwa ko bayanan cutarwa ko kuma yin nesa da Nihad ne kwanciyar hankali? Shin halayen Nihad za su taɓa kasancewa yadda yake so? Duba da shi mutum ne mai mugun son kulawa da iyalinsa. Kalmar da Alhaji Kamalu mai atamfa ya faɗa a lokacin da suka gama sallah a masallaci Juma'a washegari ya mayar da Nihad gida. Da a ce bai sami Nihad a cikakkiyar budurwa ba da ya saka masa mugun zarginta a rayuwa. Sai dai duk da haka ya ji takaicin jin Nihad ɗin da ya yi iyayensa ya tattare don ya hango kilalliyar yarinya a wajen sauka ita ce da gabatar da soyayyar shan minti duk da mutane ba su da tabbas amma shi ma ba da shi ta yi ya faɗa masa ne gwara da ya hakan domin yarinyar fa ta yi kaza ta yi kaza har ya cika da mamakin haka aka yi abin da ya faru a ƙurarren lokaci haka har ya zaga gari har ake masa barkar rabuwarsa da iyalinsa. Abin da ya fi masa kuma dama Nihad ta iya kula da namiji shine take jin tsoronsa sai abin da ya fi bashi tsoro kai kansa ga halaka. Yana tsoron a ɗore a haka. Idan aka ɗore a hakan zai ringa zuwa ɓangaren umman bawan Allah yana sauke damuwarsa ne idan kuma zagayen ta ya zagayo ya ƙyale ta kamar yadda take so. A bayyane ya san menene adalcin da aka faɗi a bayyane kuma yake jin gazawarsa a kan haka. Shin ita Nihad ba za ta iya dubansa a matsayinta na macen da ta yi komai a ɗakin miji a yau ta bashi mamakin da ba zai taɓa manta da ita ba? Ba za ta iya motsawa a matsayinta na mace ta raya dare da shi ba? To wai ita so ɗin nan da take magana a kansa me shi? Shin so ɗin kawai ta ringa kallonsa ne ba wani daɗaɗawa? Lallai da ta makaro, lallai da ba shi ya dace da ita ba sai wani wanda ba shi da lafiyar amfanarwa kansa komai domin mai lafiya ba zai so irin haka ba. Da wannan sakar jikin ya samu da ƙyar ya samu baccin bayan dare ya ratsa. A washe gari kam tun da sassafe irin na can da yake buga sammako ya bar gidan. Hakan ne ya faru ya tafiyarsa neman na kansa ba tare ba ma da ya nemi maman bawan Allah. A lokacin da ta farka ta fahimci har baya gidan wani jirin ne ya sake kwasar ta wanda a jiya da ta fara kukan da zuciyarta ya cunkushe sai jiri da amai tamkar za ta amayar da hanjin cikinta. Bakin gadon ta koma ta kwanta har ƙarfe 9 ta yi su Malika suka kiranta cewar masu kitso da ƙunshi sun zo za su zo su biyar ta ce da su a fara yi musu kafin ta sauko. Tana jingine da jikin gadon ta samu da ƙyar ta lalubo lambarsa don sai da ta shaida masa za ta shiga wajen su mama a yi mata gyaran domin ita dai ba ta saba fita ta yi ko'ina ba tare da ta tambaye shi ba. Ta yi ringin ya kai sau biyu har ta katse bai amsa ba. Hakan ya saka ta kwantawa saman gado tana fashewa da kuka a hankali ta furta.
Tana furta, "Ya Allah, ka sassauta min wannan ciwo da yake cikin zuciyata. Don haka idan haka zan miƙe da zama da mijin da yake da mace na ban na lalace. Ya Allah, ka sassauta min, na tuba. Allah, ka yaye min abin da ya same ni a lokacin da ban yi aune ba. Ya Ubangiji na baka ba."